Masu kallon mu da sauraron mu na wannan shafi mai albarka, barkanmu da wannan lokaci. Kamar da aka saba dai, Jamilu Boshi sunana, dan autan mahalba na garin Katsina. Kuma kamar da kuke gani, bayan wannan hidindimu da muka kawo muku na bikin da aka gabatar a Dutsen Ma, to ga mu da ɗaya daga cikin wa'anda ko in ce shine komanda ko jagora na wannan hidima. Mune maka barka da wannan lokaci.
Barka dai, Jamilu.
Za mu so mu san tare da wa muke.
Kana tare da Adamu Baban Mashi.
Adamu Baban Mashi. To Adamu Baban Mashi, to wai shi wannan mashin tsikaro tsiya ne koko mashin tsikarar naman daji ne koko maganin tsikarar ɓarayin daji ne? Dan na san dai kowace ana dama.
Gaskiya ne.
Na'am.
Shi mashi biyu ne.
Na'am.
Asalin mashi kare ne.
Na'am.
Na biyu kuma doki ne.
Amma da gani kana ji da mashin nan.
Duka biyun ba wanda ban
Dan ba mamaki idan yana kashe maka zomo.
Ba zomo kaɗai ba. Ya fidda ni kunya 100%.
Na'am. Kada ka ce min kowa ya je farauta daji shi ya raka.
Ba na cika baki akan haka ba. Saboda komin nisan gari akwai wani gabansa, Jamilu.
Amma an ce akwai wata ƙasa Umad, wai daga ita sai ruwa. Sai kuma garin da ya juzuwa wajen suke. Yanzu Adamu, gashi kun tara taro, gabas ta kama, yamma ta kama, kudu ta kama, arewa ta kama. Lalle an tabbatar da cewa kuna da mutane kuma kana da alfarma a garin Dutsen Ma. Ya kaji da kaga wannan dandazon mutane a cikin hilin ƙwallo, kuma wasu daga cikin rabi da kwata saboda kai suka zo?
Babu abin da zan ce wa al'umma sai dai godiya. Sai dai na ce na gode Allah 100%. Saboda ba yi na ba ne ba, yin Ubangiji ne.
Haka.
Ko ba gaskiya ba? Kafin Jamilu, dangane da taro, alhamdulillahi, an yi lokacin da Dutsen Ma ba a barin wani kiɗa.
Na'am.
Amma ban taɓa cewar yau ni na tara taro ba.
An hana ka.
Hukuma ta hana ni ba. Abin da zan ce da hukumar Dutsen Ma sai dai godiya.
Na'am.
Abin da kaman daɗi shine sukan hana mutane da dama. So amma gaskiya ni idan hidima ta taso na ce kaza, insha Allahu za su mara min baya 100%.
Na'am.
Kuma mu taru mu yi ta, a yi ta lafiya, a tashi lafiya. Saboda ba ma ɗaya daga cikin mutanen da ke haddasa irin wai mu mu tara taro a zo a saruwan in a saruwan in a matsayin ɗan daba. A'a, ni ba ɗan daba ba ne ba. Jamilu, ni mafarauci ne bakin gwargwado. Hasali ma mai gidana babu abin da zan ce da shi shine Alhaji Umar na Ƙala. Babu abin da zan ce da shi sai godiya.
Farin mutum mijin mai jidda.
Saboda
An ce ɗumi aka hisowa zuwa daji ba.
Gaskiya ne wannan.
Zaki uban Mahamuda.
Ala kulla halin zai faɗakar da kai cewar ka tsaya wa gaskiya.
Gaskiya ne wannan.
Ka riƙe Allah da manzanninsa.
Wannan gaskiya ne.
So har kuma in ka bisa kana hakan, insha Allah za ka cimma dakacin da baka tunani. Mu farauta ba abin da ba ta yi mana ba.
Gaskiya ne.
Ko ba gaskiya ba?
Wannan gaskiya ne.
Ta sa mun je inda ba a san mu ba. Ta sa mun kai matsayin da ba mu isa mu je guraren ba.
Na'am.
To babu abin da za mu ce sai dai godiya, Jamilu.
Adamu, akwai wani abokinmu kuma kai ma amininka ne, Sama'ila Durgu, ya ce shi baya ƙaunar ɓarawo, baya shan inuwa ɗaya da ɓarawo, baya ga maciji da ɓarawo. Kai kuma ga ka ma'aikaci kuma mai faɗa da ɓarayi. Ya batun sulhu tsakaninka da ɓarayi? Ka yi koko kai kana nan dai har yanzu wanda ya ga dama dama ya dama?
Eh, idan ya zanna lafiya.
Ka ƙyale shi.
Ina ɗaya daga cikin mai bashi goyon bayan mu zanna lafiya.
Na'am.
Idan kuma ya zamanta cewar ba zama lafiya a tattare da shi, to mu fa to.
Za a yi wanda za a yi.
Ai magana.
Inda ta san kalwa, kalwa ta san inna.
To shine kawai abin da zan iya
Adamu, ana son sabgar farauta ƙwarai a social media, musamman wasan tauri da abubuwan da suka shafi abubuwan ku na daji. To amma sai ya kasance wani lokaci idan kuka zo kuna irin wannan taron naku na mafarauta, ba a bari a gudanar da harkokin yadda suka kamata. Ma'ana ba a irin zagaye fili zama wanda aka yi kiɗa kaɗai zai shigo tsakiya. Wani kira gare ka ga irin wa'annan yaran da ke buge-buge suna hana taro ya yi yadda ake so don mutane masu kallo su ji daɗi?
To alhamdulillah Jamilu, bakin gwargwado kiɗan ma da gani Dutsen Ma sannan a hankali muke ta ƙoƙartawa, kama daga kan mai gidanmu gashi baban na da Zaharaddini da sauran al'umma da ke mara mana baya.
Na'am.
Muke ta ƙoƙarin jawo abin da nuna wa mutane yadda yake, saboda har a yanzu ala kulli halin a Dutsen Ma mafi akasari, ba duka ba.
Na'am.
Akwai mutanen da ba sa bambance mafarauci Da ɗan daba.
da ɗan daba.
Abinda wasu suka ɗauki mafarauci ɗan daba. Sau mafaraucin ƙwarai na kirki, ko da me ike yi a dangane da shirme ko wasu abubuwa ko kam ko yanayin shaye-shaye, in dai mafaraucin ƙwarai ya kai mafaraucin ƙwarai, sai ka ga ba za ya dinga maka shaye-shayen da zai su zama jahilci a tare da shi ba. Ala kulli halin ƙoƙarin shi ya za a yi ya gamu wani babba wanda ya fi shi ya biyayya a gare sa, ya samu wani abun domin taimakawa kansa.
Wannan gaskiya
So yaran mu, abin da nake kira gare su a yanzu, su yi biyayya domin samun ci gaba na rayuwa. A yanzu yaran mu na yanzu, ka sa mutum 10, a cikin 10n nan ka ware ɗaya, Jamilu, ka ce yau da Allah ka gaya min maganin kaza, wannan shine kawai na kaza. Wallahi Jamilu, ka ba su aiki. Amma idan aka zo ana kiɗa, babu abu mafi muni yaro ya sha ya zo ya ta tsalle tsalle.
Wallahi. Kuma ga mugun makami ga hannun shi.
Ga mugun makami ga hannunsa, kuma idan i zamanta cewar ka hau kansa, wallahi gwamma ka samu kankana.
Inna lillahi.
Dubun dubai.
Ila ta yi shi tauri.
Sai ta fi shi tauri.
La hawla wala quwwata illa billah. Kayya, yanzu Adamu, mutanen da suka zo suka taya ku murna daga garuruwa daban-daban, wani farin ciki zaka nuna musu?
Ai Jamilu, in na ce ma ga kalar farin cikin da zan nuna musu, gaskiya na yi ƙarya. Babu abin da zan ce da mutanen da suka zo karan nan na guri da guri, sai dai na ce na gode Allah sosai da sosai, ina godiya sosai da sosai bakin gwargwado.
Abu na biyun ƙarshe, wace alaƙa, duk da dai ka faɗi cewa mai gidanka ne, abin da ya sa ba zan roƙe ka magani ba saboda tukunya iri ɗaya ce.
Zahiri.
Da tukunya ta saɓa da zan roƙe ka magani, to amma tukunyar bata saɓa ba, tukunya ɗaya ce kuma kofin shan ɗaya ne. Amma wace alaƙa ke tsakaninka da Alhaji Umar Naƙala?
To, alaƙar da ke tsakanina da Alhaji Umaru Naƙala ba wata alaƙa ba ce ba ce da matsayi da girmamawa da daratawa, kuma ɗan jihata ne. To a kuma duk duniya, ni da ka gani Jamilu, bakin gwargwado, babu wani abun da nake tare da wancan dan ina tare da shi wai in tabbatar maka da cewar Jamilu a'a, na fi son wan'in akan nawu. A'a, ni fa nawu nawu ne domin Allah.
Wannan gaskiya ne.
Haka kuma ko a nawun nawun ne, na fi son na kusa da ni nawu, ɗan uwana wannan nawu ne, ba tare da wani abun ganin ba shiga shi ba wai na tsani wani ba ne, a'a, kawai dai tsarin rayuwata ne. Idan ka ga na tsane ka, halinka ya tsane ka, kamar maganar da mai gidan mai Bahago. Hasali gaskiya ni duk daɗina da kai in ɓarawo ne ka gaskiya.
Ba ku shan inuwa ɗaya.
Kawai a'a, kawai kai haka in ɗan yi haka, ba wai kuma na tsane ka wani ba, kuma ba na son ka ba, kuma ina taya ka da addu'a Allah ya kawo maka lokacin bari, shine gaskiya zance.
Kawai dai ka take halinka shi ya baka Abu na ƙarshe, na san kana cikin masu bibiyar shafi na ƙwarai, kuma ka san al'adar wannan shiri, mukan roƙi magani. To na ce kai ba zan roƙi magani wurinka ba saboda tukunyanmu iri ɗaya ce, amma dai kai da ganin kura ka san za ta ci mutum.
To.
Kai da ganin wa'annan abubuwan da ke gabanka ka san tahiyan nan akwai buƙatar ɗauki ko?
Gaskiya ne.
To mu ne maka fatan alkhairi, kuma tashar mu ita ma ga ta nan ga ka, ita ma kuma tana maka fatan alkhairi, kuma tana buƙatar sa hannunka cikin wannan tahiya. Muna godiya, Allah Ubangiji wannan taro da aka yi, ango da amarya Allah ya ba su zaman lafiya. Ko muna godiya da ba dan mun yi kowa ba kuka kira mu mu zo wurin hidima ku kuma muka zo. Muna fata kuma Allah ya sa duk abin da muka yi ba mu yi wanda muka ɓata muku rai ba. Allah ya sa duk abin da muka yi mun yi abin da ƙila kuke tunanin za mu iya yi. Muna fata kuma in wata hidima ta taso, insha Allah za ku ƙara gayyatar mu. Muna godiya. Akwai abin da kake so ka faɗi wanda ban tambaye ka ba, ko ba wani saƙo da kake so ka isar?
Eh, saƙon da zan bada ba wani dogon lissafi ba ne ba dai. Ala kulli halin dai abin da zan iya fara faɗi, mutanenmu na jihar Katsina su tsaya su fahimta, su lura, su dinga bambance ɗan daba da mafarauci.
Na'am.
Saboda Kada a masu kuɗin goro.
Ka ai masu kuɗin goro kenan.
Ɗan daba da mafarauci tafiyarsu ba ɗaya bace ba. Duk mafaraucin ƙwarai ba za ka taɓa samun shi da mutuwar zuciya ba.
Za ka ga yana ƙoƙarin sana'a.
Yana ƙoƙarin sana'a.
Sarki na ƙala an taɓa wata hira da shi ya ce za ka ga ko mafaraucin ƙauye ne to kazar shi zai saida Ya biya kuɗin mota ya tafi farauta.
Jamilu, Jamilu, abin da nake so na fahimtar da kai shine nan wuraren a wannan lokaci, a zamanin yanzu, farauta ta wuce lissafin wani ɗan tagaje-tagajen da kake tunanin wai kana wani ɗan ɗaukar dubun ka 100 ko wata dubun ka 80.
Bai taɓa kayan kowa.
Jamilu, wani lokacin in na tashi tafiya tsakanin ni yara, ina maka tabbacin in a ce za a yi farauta kwana 2, 3, wallahi da babu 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 ina iya ba 200, 300 baya.
Kai!
Kaga kawai Jamilu, in ba sana'a.
To ba sai a haƙuri a sai nama a ci ba kawai, Adamu. A sai nama cikin gari, ga rago, ka sai rago a yanke muku. Ya yi ku je ku taba kanku aiki.
Nama da ƙasa.
An ce shine nama ko?
Masha
To amma wurin ku ni dai Kulu ba ta iya soya nama da ƙasa. Ni Kulu ta yi so a so mata nama wurin su Amadi mai nama, ta gyara shi, ta sa mai albasa, ta sa mai tumatiri da komi da komi. Amma wannan nama da ƙasa ku ci abin ku. Adamu, muna godiya, da fatan in muka sake neman ka za ka ba mu haɗin kai mu tattauna.
Insha Allah.